Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuke tare da ni Musbahu Kano YouTube, wanda muke kawo muku program a faɗin wato duniya gabaki ɗaya za mu ce a koda yaushe. A yau muna da babbar baƙuwanmu wacce ta ziyarci wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV, kamar yadda kuka saba kuke jin mu da ita, wato Sanata Tawa. Da farko Sanata Tawa, barkanki da shigowa wannan gida namu mai albarka.
To barkan ka dai Musbahu, ne ma fatan alkhairi.
To masu kallon mu dai har ila yau, kamar yadda za mu ce dai Sanata Tawa yau ta shigo a raɓe-raɓe. Me a raɓe-raɓe? Kwana biyu mun ga sanata dai an sa mata zare a cikin gidan nan. Me an sa mata zare? Mun ga Maryam 'yar Katsina ta fito da zafinta. Sannan mun ga Safiya Fage ita ma jiya, wato ita ma ta fito da zafinta. Tunda ma a zafin da ta fito da shi ga baki ɗaya suna nuna cewa Sanata Tawa ta gabata da hope ne kwata-kwata, shi yasa aka daina jin Sanata Tawa. Wanda a cikin kwanan nan ba ku manta ba an nuno sanata ma kamar take tana kuka dai a gidan dambe a zaune. To dai lamarin dai za mu ji daga bakin sanata, ba mu sani ba ko wani abu ne daban. Sanata Tawa, me za ki gaya wa masu saurare?
Assalamu alaikum masoyana na duk duniya, ne muku fatan alkhairi, fatan mun wani lafiya. Ni ce dai taku Sanata Tawa. To Musbahu, ka ɗauko babban magana. Ai ni na gaya maka fa ruwan Jakara nake, in ba sha ni a birni ba a sha ni a ƙauye. Ni ba wanda ya sai sa ni raɓe-raɓe. Kuma kaddara na gaya ma ni na yadda da mai kyau, na yadda da mara kyau. Sabida haka maganan ka ce wata ta sa ni gaba babu shi. Ita dai ta fito YouTube ta nemi abinci da Sanata Tawa, shine kawai gaskiyar magana. Amma duk wacce za ta fito YouTube to abinci za ta nema ga sanata. Kuma sanata ba ta baƙin ciki, duk wacce ta fito ta nemi abincinta, Allah ya ba da sa'a. Ai abin alfahari ne ma a ce ana samu dan kai.
To ke Sanata Tawa, ganin cewa bayan Allah nan sun fito sun miki rubdugu, kina jin duka ta ko ina, kuma sai a kirasta inda zaki bullo?
Ai ni na gaya maka ruwan Jakara nake, in baka sha ni a birni ba ka sha ni a ƙauye. Na fi ƙarfin ni a dai YouTube mata su yi min rubdugu, ba yi su ba. Ba yi matan da za su yi min taron dangi ba in dai harkar YouTube ne, ni kaɗai gayya ai. Baka ji sunana ba ne mace mai kamar maza ƙwari ne babu. Fasa taro nake, in sun kai 1000 zan tarwatsa su. Amma yanzu abin da nake so, duk wacce ka gani yanzu ta fito YouTube ta nemi abinci da sanata ne kawai. Amma duk duniya ma an san na fi ƙarfin su ko ta wanne hanya. Gura ma fa nake, ba tsoro tare da ni, ni yar gado nake a damben fa.
To sanata, ba kya ganin cewa yanzu su Jamus su ne karansa yake a hannu, su ne suka kai tsaiko a koda yaushe, saboda yanzu ga baki ɗaya ba a ma maganar a ce wai Gurmaɗa, kamar musamman a jihar Kano, hatta da cewa mun ga cewa ɓangare kowane ɓangare sun zo sun motsa ɓangaren su, amma ku ɓangaren ku mun ga shiru, amma ba mu sani ba ko kuma kuna tafe, ba mu san me sanata za ta ce ba. Mun ga Kudawa sun fito kwansu da kwarkwatarsu, sun to da ɗauri, jirgi ya sauka, sun raba wa kudawansu 'yan dambansu kuɗi. Mun ga Jamus lodi lodi su ma an raba wa Jamus. Gurmaɗa tun dai saukar da alhajin kowa da kowa ya ba mu ga 'yan Gurmaɗa wani ya sako ba ya taho, ba mu san me yake faruwa ba.
To Musbahu YouTube, ka sau Kano inda nake so ma yanzu. Ka san an ce rabo sai mai ci. Yau idan baka samu ba gobe za ka samu. Kuma mu yanzu wannan rabon da aka yi, an ka jana kyautar dankan danka kyautar aljanna, ai sai Gurmaɗa. Ai mu ba ma kyauta don riya, duk wanda ya san Gurmaɗa an sani. Duk mun bar su ne kowa ya gama bulayensa. Sannan mu kuma jirgin mu ya duro. Mu jirgin mu ya duro, ka san ai uwa gobara ya kama gida ne. Kan a samu wutar kashewa ma sai an shirya. Sabida haka Musbahu, sa'idanka. Na baka daga nan zuwa dai kaman sati, kan cika ma baki dai da yawa. Na baka daga nan zuwa sati da yaddan Allah, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jirgin Gurmaɗa zai sauko jihar Kano. Kakka damu, kyauta kuma sai ka gansa har ka gaji da bayarwa.
Sanata, kafa ce kamar bori-borin kunya kike.
To borin kunya ai kowa ya san Sanata Tawa ba borin kunya tare da ita ai. Ai ni ka sani ne kai fiɗe ne, in za a yi za a yi, in ba za a yi ba ai ni kalamin waye ce.
Bana biye-biye. Shugabanni na sun ji wannan saƙon, kuma alhajin kowa da kowa ma ya ji saƙona. In Allah yadda kan nan da sati, ba mu nan da sati, yadda kowa ya dariya a gidan damba, mu man Allah yadda dab da yi muke.
Sanata Tawa, akwai ɗan wasan ki wanda aka bige shi a ran nan wanda ba za mu manta ba, Shago Audun Tunga, wanda ya shigo har cikin fili ya ɗaure hannu da kafin su yi damban da Ramadan za su yi wannan dambe, wanda ya ɗaure hannu sai ya ɗaure hannu sai ya je ya kwance, sai ya ɗaure hannu sai ya je ya kwance. Ƙarshe aka ce sanata ce ta hana shi ya yi, kuma washe gari sai gashi a sarka an sa musu kuɗi, Ramadan ya sumar da shi a wannan kisa da Ramadan ya masa. Kuma sanata, abin mamaki mutane suke cewa abin da ke ba su mamaki, sanata, tun kafin a yi wannan kisa ko kin ji a jikinki za a yi wannan kisan, kawai sai aka ga sanata ta yi tsaraf ta tashi ta fita. Wai me kika hango?
Ni ba abin da na hango, kuma ina yawan jaddada maka Musbahu, ni sanata ba na ja da ikon Allah kuma ba na ja da lokaci. Lokaci ba ƙarya ba ne. Idan ana batun dambe, Shago Audu Tunga ya buge kakan kakan Ramadan a dambe. Dan Ramadan ya buge shi yanzu ni bai burge ni ba, saboda sanda Shago Audu Tunga ya yi zamani ba wanda ya rage mai a arewa, babu shi. Dan Ramadan ya buge shi, abin da ya ƙona min rai ne kawai gabana da yaron ya zo yake min rawa. Ni wannan abin shi ya ci min raina. Da yake ce min, na ce mai to ai kai kana maganan cewa ka buge Shago Audu Tunga, ya buge babanka, ya buge kakan kakanka a dambe. Dan ka buge shi, ni sanata bana ja da yin Allah kuma bana ja da lokaci. Na san shi ma kan lokaci ne. Shi ma Shago Audu Tunga ya yi sharafin da ya fi ƙarfin na Ramadan.
To yanzu misali masu saurare za su so su ji cewa wannan kakan nasa da kika ambato a dambe da waye, kamar wa kenan?
Sabida haka ba wannan magana. To ai in zan zauna ma ina lissafi ma ya buge wani, ya buge wani, ai har sai in kai gobe ban gama.
A guda biyu muke so masu saurare ki kawo musu.
Shi ne na gaya ma idan zan zauna ma ina lissafi, wallahi tallahi Musbahu har gobe ma ban gama lissafi.
To yanzu za ki gaya mana waye baban Ramadan a dambe?
Amma ni na san a Auta ɗan banza.
Waye kakansa a dambe?
Kakansa Damba kuma su ne irin su wa zan kawo maka?
Sai ki ce Shamsu. To,
A'a, Shamsu kuma Allah na tuba, ai kaka ne wannan dama a Damba a gurin shi.
eh,
To in shi ne ma Audu Tunga ya buge.
in kika ɗauka. A'a. To yanzu tsaya, to tsaya, yanzu muna so kin ga kar a ce Sanata Tawa ta yi ƙarya.
In Shamsu ne ma Audu Tunga ya buge. Eh.
Yanzu kina sa ran kina tunanin cewa Audun Tunga ya bige Autan ɗan Bunza?
A tsohon zance ma kake yi wannan ai. Tsohon zance kake.
Ya bige ko bai bige ba muke so mu je.
Ya buge.
Ya bige?
Mm.
Kuma ya bige shi kakan nasa shi Shamsu kenan.
A'a, kakansa ma gwangwarangon ya buge.
Ya bige Shamsu ma.
Ya buge shi.
Za ki iya kawo mana hoto ko abin nan shaida?
A to sai na kawo hoto, duk mai kallon dambe ai ya san da wannan zance.
Sanata, kafa masu bincike su binciko su ce Sanata Tawa ƙarya take da wannan batu da kika yi.
To idan ƙarya na yi su sai su zo su ƙaryata sanata.
Sanata, magana da ake faɗa cewa kwana biyu an saki a cikin kunci a cikin gidan jihar Kano, gidan damben jihar Kano. Kuma ga shi kin baki ƙaryata ba wannan kunci da kika ce an saki saboda yanayin kin ce ba kya ja da lokaci, shi lokaci na Allah ne, kuma idan Allah ya bayar. To sanata, ki yi biyayya mana kawai ga baki ɗaya ki koma Jamus.
Ai Jamus ba su kai ba ai. A yasa nake ƙuri na har yau har gobe ba su da arzikin da za su siye ni. In dai Jamus ne gaskiya har yanzu ba su yi arzikin da za su siye sanata ba. In dai Jamus ne na ba su da wayannan kuyange kuyangen supporter matan nasu. Amma sanata ai kowa ya kalle ni, ai ko daga zubin fuska ma, ai ka san na fi ƙarfin matansu balle su karan kansu.
Sanata, kafa ki cika baki, wanda mun ji cewa akwai wato Maryam Sarauniyar Jamus za ta taso daga jihar Nasarawa, za ta zo ta haɗu da ita da Maryam 'yar Katsina wacce za su yi miki hawa har jihar Kano. Ni dai ni nake dan ba su haƙuri, nake cewa kasi wannan hawan abin zai yi yawa saboda sanata tun yanzu mun ga an fara dan takure sanata, kar ku mata yanda za a ce za mu nemi sanata mu rasa a jihar Kano.
Ai yasa na gaya maka Musbahu ni kaɗai gayya. Wasa taro ana taro nake. Mace mai kamar maza kwari ne babu, ai na fi ƙarfinsu ko ta wace hanya. In sun kai 1000 su zo jihar Kano.
Da yaddan Allah sanata za ta sallami kowa ɗaya bayan ɗaya. Ai ni daman dai ba taron dangi za su yi ba ai. Sun san mutum ɗaya zuwa biyu ai baya yi wa sanata. Sun sani. Dole sai sun yi wannan taron dangin. Kuma wannan taron yuyuyu nasu baya firgita sanata. Kuma kana magana kana cewa wace ce wata 'yar Katsina ko wa ma na ji kana ce mun.
Yar Katsinan da take a gidan ta yanzu kwana biyu ita ce ta hana ki motsi, za ki dinga wace ce wace ce.
Yau wato ina ga sun samu yar auta kenan a YouTube. To yar Katsina, abinda sanata take so ta gaya miki a matsayin ki na yar ɗaki na, ki lallaɓa ki nema abincinki. Kar ki zaƙe wa sanata. Sanata ruwan zafi take. Ba a kawo mata wargi. In yaro ya kawo min wargi zan ƙona shi. Ni ka'ida ta ne. Amma shawara da iya gwargwado, ni uwar ɗakin ki ce. Ki nemi abinci dai da sanata a YouTube. Amma in kika ce za ki zaƙe min, to sanata za ta yaga ki fiye da yadda ba ki.
Ba kya ganin sanata ta fi ki sharafi ne yanzu shine take ganin ita ma karanta ya kai tsaiko?
Ai sharafi na gaya ma ba mai yi sai Allah. Ai sanata ta riga ta zama kainuwa da shan Allah. Sanata ta zama kainuwa da shan Allah wallahi ba yadda za a iya da ni sai wanda ya halicce ni kuma sai wanda ya ɗaura ni akan wannan mukamin. Sabida haka duk wanda zai fito YouTube ya jira lokaci. Ni Allah ya riga ya ara min wannan lokacin. Yasa nake ba ta shawara ita ma 'yar ɗaki na 'yar Katsina ta nemi dai abincinta, ba a zaƙe wa sanata a YouTube. In kuwa ta ce za ta zaƙe min, to zan ajiye ɗaki a gefe in ba ta tarihin yadda aka taso ma ake damba.
Sanata, masu saurare suna ta bugo waya suna ta tambaya cewa wai a wannan gasa da ake ta cin naira miliyan 2 a jihar Kano, yaya wasa yake kamar yadda ya tsaya? To a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda insha Allah na ce muku dama za mu ɗan yi, mun yi muku alƙawarin za mu ɗan yi muku sharhi akan wannan wasanni da za mu yi, akan wannan wasanni da ake na jihar Kano, wanda in Allah da za ku fuskanci inda aka sa gaba. Wasa dai ɓangaren kudu mutum huɗu ne wanda suka rage a ɓangaren kudu. A ɓangaren Jamus ma akwai mutum biyu da suka rage, a kuma ɓangaren wato Gurmaɗa akwai mutum biyu. Na ɓangaren Gurmaɗa akwai Garkuwar Cindo, wato sarki mai tuta biyu, sannan akwai Yahayan Tarasa. A ɓangaren kuma kudu akwai wato Yar Mage, akwai Sha'aban, akwai Shagon Kosilaye, sannan akwai Adamu Bagon Dage. Sannan idan muka da ɓangaren Jamus akwai kuma wato shi a Autan Ɗan Bunza da kuma yaransa Ramadan. Sanata, wayannan wayanda suka rage muna so za mu ɗan taɓa sharhi kaɗan a kansu, mu bara ta ɓangaren kudu. Sanata Tawa, yanzu wannan jarumai da suka rage a ɓangaren kudu akwai Shagon Kosilaye, akwai Adamu Bagon Dage, akwai Sha'aban, akwai kuma wato wannan su huɗu ne da wanda suka rage a ɓangaren kudu. Sanata, sai muka ce ɗan sharhin da za mu yi a kansu kafin mu fito daga cikin kuɗin. Sanata, a hangenki idan aka ce a hanga a cikin wayannan kuɗin, wane ne wanda sanata take hange cewa zai iya wani ƙoƙari ya fito semi final ko ya fito final a cikin wayannan mutane na ɓangaren kudu?
To, na ji lissafin da ka yi amma ni dai a nawa ganin. Tunda su ma dai har yanzu wayannan yaran da ka lissafa renonsu ake yi. Kuma shi dambe mace mai ciki ne baka san me zai haifa ba. Kowa zai iya buga sa'arsa kuma ya samu. Sabida haka ba zan iya ware in ce ga mutum ɗaya cikin su waɗannan ba. Rabo sai mai shi.
To a harshashenki haka ne.
Ba wanda ya san gobe sai Allah. Ba zan taɓa yanka shawara in ce maka yanzu wani ne zai iya ba a'a. Sai Allah shi kaɗai san iya wanda zai iya samu a cikin su waɗannan da ka lissafa. Sabida haka maganan ma in yi sharhi in ce wani ne ko wani a'a, ni ban da ɓangare a cikinsu. Duk wanda Allah ya baiwa ne mai fatan alkhairi kawai.
To yanzu ba za ki iya mana tunanin a ganin ki wanda kike ganin zai iya motsi, zai iya yin wani abu a cikinsu ba?
To Musbahu, ai da kai nake hira, kai ma za ka iya fahimtar da 'yan kallo ka ce wani zai iya.
Eh.
Amma ni dai a gurina ba zan iya tabbatar cewa ga wanda zai iya ba.
To mu zo ɓangaren Jamus, na san ban sani ba ko a ɓangaren Jamus za ki iya gaya mana tunda mutum biyu ne.
Tunda abu ne na mai
Ya kike gani, wa kike gani zai iya fitowa final a ɓangaren Jamus?
wa da wa ya rage a Jamus?
Da Ramadan ne da Autan Ɗan Bunza.
Da Ramadan da Auta ɗan Bunzan Allah yadda duk ni zan hallaka su insha Allahu.
Sanata, kin zo da san rai dai. Tunda ke ba za ki faɗi abin, to idan aka zo kan a ɓangaren, mu zo ɓangaren naki, ɓangaren Gurmaɗa. Kina ganin cewa a ɓangaren Gurmaɗa waye zai tsakanin Yahaya da wannan, waye zai iya ƙoƙari ya fito final da Garkuwar Cindo?
Yawwa, to ka ji ba. Aini alfarman manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ai bana kwankwanto ma kuma bana dardar.
Eh.
Wannan miliyan 1n, wannan miliyan 1n, a'a, wanda ya zo na ɗaya miliyan 1 ne, wanda ya zo na biyu 500,000, wanda ya zo na uku 250,000 ko 300 ne ma, wanda ya zo na huɗu shine mai 200.
Miliyan 2. Eh. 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 Eh.
To ni fa da yardan Allah yan kallo, ban yi son rai ba kuma ban yi son zuciya ba.
Eh.
An ce arzikin gidanku shine arziki gidanku ma hannunka.
Eh.
To ni fa ina sa rai da yardan Allah, da yardan Allah, cikin soyayyar da Allah yake wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, miliyan 1 na hannun yayan Tarasa, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. To shi garkuwan ba kya so ya ci?
Garkuwa man Allah yadda da rabonsa, ai ban ce ma ya fita ba, amma wannan nake da off, nake da ƙwarin gwiwa dai a yanzu a jihar Kano da nake bazar rawa na da shi shine garkuwar yaya Tarasa. A wannan dai gasar da yaddan Allah fa ni na riga na mika Allah lamarina.
To sanata, kamar yadda kika faɗa komai na Allah ne.
Shi zai
Idan Allah bai baki ba, a cikin wa'incan su biyun waye kika so ya samu?
duk in dai Allah bai ban ba, balle ma ni ina son Allah ya bani.
Shine aka ce in Allah bai baki ba,
Shine na gaya maka, balle ma ni ina rokan Allah ya bani. In Allah yadda kuma ko ban zo na ɗayan ba, na san da yaddan Allah ni ma sai na yi rawar gani a wannan gasar.
za ki zo a na biyu.
In ma na ukun ne dai, ni ma na yi rawar gani kuma Allah ya cikan burina. Ai ni a ce ba ni gaba ɗaya shine zan ce to zaɓin da Allah ya man kenan, sai in ɗaukar dara.
To sanata Tawa, muna so masu kallo saboda duba da yanayin lokaci. Tsakanin ɓangaren kudu da ɓangaren Jamus, dole wani zai zo, ko ya zo na ɗaya, ko ya zo na biyu, ko ya zo na uku.
Ka ringa cewa Gurmaɗa dai zai zo na ɗaya ko na biyu.
A'a, ai ku ukun duka dole sai an samu na ɗaya, an samu na biyu, an samu na uku.
Ai gani na yayi kabin kamar sun baka wani abu ne ma.
Na ce a'a, kamar
Ni yadda kake min intabin nan kamar sun sallame ka ne. Ce min kake ɓangaren kudu ko arewa. Ban ji kana cewa Gurmaɗa su zo na ɗaya ba. Kaga a haka sai in gani ma ko an baka wani cin hanci ne daga baya. Yasa kake cewa gudu zai zo na ɗaya ko arewa ya zo na ɗaya.
a'a, nufi na ai idan to tsaya, to tsaya, to yanzu tsaya, sai kika zo na ɗaya.
A'a, Gurmaɗa dai ya zo na ɗaya. In ya so arewa ya yi na biyu, in ya so kudu ya zama na uku. Eh, yau
Tsakanin kudu da Jamus suwa kike so su biyo bayan ki?
duk wanda Allah ya baiwa sanata ba ta da damuwa, ni dai buri na roƙi Allah ya bani na ɗayan nan.
Eh, to in muke samu na ɗayan ba fa.
Ni shine buri na da nake roƙa. In na biyun ma na samu to falillahi hamdu, na gode wa Allah shi ma.
Masu kallon mu da sauraron mu da kun ji mu da sanata Tawa, saboda duba da yanayin lokaci kamar yadda kuka sani muke tare da ita. Akwai wani bawan Allah sanata wanda ya turo miki da wato kuɗi ya ce a baki. Ba zan manta ba wannan bawan Allah da su mai sunansa, tun da dama nan na riga na rubuta. Insha Allah rabi muna tare da yauwa. Akwai Yusuf Doron Baga mazaunin Nijar wanda ya ce a bawa sanata Tawa ₦2,000 ki sa kati, wai saboda ƙoƙarin da kike. Amma fa ya ce ya ga kwana biyu ana nema a turkushe ki da ƙarfin bala'i a ki daina motsi, saboda ya ga su 'yar Katsina sun fito. Me za ki ce da Yusuf Doron Baga mazaunin Nijar?
To Malam Yusuf, na gode, Allah kuma ya ƙara duban arziki wanda ka bani kuma Allah ya kai nin zani. Ai ka san sanatar taku ce, ai jaruma ce, ai ta kai jaruma. In ba taron dangin aka yi ba, ga mai cin galabarta sai wanda ya alice ta. Kakka damu, in sun kai dubu zan tarwatsa su. Ba ni lokaci. Ina sauraron su su zo Kano ɗin a zuwa ya gangaman. Da yaddan Allah kuma gwanar taka sanata za ta yi maganin kowane mace mai ɗaura zani da hannun dama dai. Ƙarya suke, maza ma sun buga da ni sun bar ni, balle mace uwata. A je su gefe zan waiwaye su ba yanzu ba.
Sanata, to masu kallon mu dai kun ji mana sanata, ku jira mu shiri na biyu za mu dawo.
In Allah yadda ni kuma sanata ne ma wannan alfaran. Dan Allah ma ya ce idan na baka ka gode mai, ni na zama kainuwa ‘yar Katsina Maryam Safiya Fage, na zama kainuwa da shan Allah. Duk wacce zai fito YouTube a cikin ku, ku lallaɓa ku nemi abinci da sanata, amma maganan fito na fito to ku kiyaye ni.
Ruwan zafi nake, ban da kyau in ka taɓa ni.
Sanata, kafa su duro jihar Kano mu ne muke marasa.
Allah akbar, ai kai shaida ne sanata, ai ta ishi kowa riga da wando, walki nake, daidai nake da kugun kowa.
To masu kallon mu, kuna tare da Musbahu Kano YouTube a gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Insha Allah rabbi, kar ku manta, kamar yadda muke gaya muku, muna sai da shaddodi da takalma da kuma maganin sanyi mai kyau, wanda duk inda kuka bugo waya a garin da kuke, in Allah da zamu tura muku da wannan magani da kuma takalma. A wannan lokaci ni Musbahu Kano da na shirya wannan shiri na gabatar nake cewa, sanata, a ƙarshe me zaki cewa a wannan gidan TV namu mai albarka?
To masoyanmu na duk duniya kuma iyayen gidana, ga tuni yadda aka yayyafin ruwan kuɗin nan fa, ina ƙara yi muku tuni, alhajin kowa da kowa, ina ƙara yi muku tuni, Alai Abba na Kwari, uban gidana Bibi, su shugabana na Kano, su Sarkin Hawa, su irin su Abu Yaro. To iyayen gidana na sama irin ƙololo kamar su babana Profesa Kawoji, su Ale Yaya Kash Ankari, ni dai na yadda da ku, na yadda da Allah, na yadda da ku. Ina so nan da sati guda yayyafin kuɗi ya sauko wa gurin maɗana na Kano, su ma ku faranta musu rai, su san kuna sane da su. Ko sanata bata samu ba, in dai kun bewa yayana ne kun biya ni.
Gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube.